الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهون قولي. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين.
Kan kula dan wa mutane godiya don waɗanda ragun da maraƙincin da raguncin marayu aka wa layya. Kuma bayan Allah masallata wannan masallaci suka yi ƙoƙari suka haɗa kuɗi. To wa'ancan rago da haka wani ya ba shi sadaka.
Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين خير عباد الله أجمعين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. إخواني في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة التي أولها السلام ووسطها الرحمة وآخرها البركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أصبحنا في أفضل أيام السنة يوم النحر. Dukkan godiya da yabo da jinjina su ƙara tabbatar ma Allah subhanahu wataala, wanda alkhairin sa yadda ya yawaita, wanda godiyan mai gode masa ba ta amfani da shi da komai, kuma kafircewa mai kafirce masa ba ya cutar da shi da komai, wanda ya ƙaddarci wayuwar garinmu a wannan safiya mai albarka, yini mafifici a cikin ranakun duniya, ranar yanka kenan, ɗaya daga cikin mafifita zaɓaɓɓun kwanaki guda 10 da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓo muna kuma ya fifita muna su akan sauran kwanaki. Babu shakka yau rana ce mai girma, rana ce ta ibada babba, ita ce ibada ta layya. Ibada ta layya ya aka ce al'udhiyya huwa ma yusbihu min bahimatil an'am, ita ce wato duk wata dabba da ake yankewa daga cikin dabbobin ni'ima. Idan aka ce dabbobin ni'ima su ne thamaniyatu azwaj, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ambata su, min al-ibl ithnain wa min al-baqar ithnain, min al-ma'z ithnain wa min al-bu'an ithnain, su ne guda takwas. Daga cikin raƙuma akwai kaso guda biyu, jinsin maza da jinsin mata. Daga cikin shanu akwai shanuwa da kuma maraƙi. Daga cikin awaki akwai akuya da kuma bunsuru. Daga cikin tumaki akwai tunkiya da kuma rago. Wayannan su ne ake laye da su taqarruban ila Allah ta'ala, dan neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ba a yin kowane irin yanka, ba a yin wannan ibada ta layya sai dan neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi yuqimu fihi al-mudahhi min ba'di salati al-eid an-nar ila akhir ayyam at-tashrik, wanda shi mai yankan yake yankawa a garin da yake, ba a ƙayyade sai ga wani wuri iyakan cewa wanda za a yanka wannan ba. Za ka iya yanka kowar gidanka, za ku iya haɗawa ku yanka a masallacin ku na juma'a, za ku iya yankawa a gidan family house ɗinku, kamar yadda muka al'adanta a wannan jiha tamu mai albarka ta Sokoto. Wannan babu shakka yana ƙara danƙon ƴan uwantaka, yana ƙara zumunci sosai. Wanda ana yankawa ne a cikin kwanaki ƙirgaggu wanda suke keɓance, wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa domin yin wannan ibada, su ne yawmun nahar, yau ɗin nan da muke ciki, da ayyamut tashrik, wanda su ne kwanaki guda uku bayan sallah, su ne ranar 11 ga wata, 12 ga wata da 13 ga wata. Ga dalili da hadisin Ali dan Abi Talib, Allah shi kara mishi yadda, yake cewa ayyamun nahar yawmul adha wa thalathati ayyamin ba'daha, shine ranar yanka, ita ce ranar da ake sallah da kuma kwanaki uku bayanta. Muna da kwana 4 kenan wanda aka kayyade domin a yi wannan ibada ta layya. In ka samu dama ka yanka yau, shine farawa daga bayan liman ya yanke tashi dabba. Bayan an yi sallah an gama, liman ya yi yanka, ya yi huɗu ba ya ƙare, ya ta ya yanke tashi dabba, to wannan lokacin ake ware yanka har zuwa kwanaki 3 bayan sallah, shine ranar 13 ga wata In rana ta faɗi, daga nan lokacin layya ya ƙare, sai kuma baɗi in Allah ya kai mana rayuwarmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance mana waɗannan ranaku guda huɗu a matsayin ranakun da za mu yawaita kabarbari da kuma ambaton Allah a cikinsu. Shine mu yawaita cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Babu laihi a ƙara da Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wayannan takkababarin Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'anin shi mai girma, yake cewa wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku yawaita ambaton Allah a cikin waɗannan kwanannaki ƙirgaggu guda huɗu. Wayannan kwanaki malamai sun yi saɓani a daidai wani lokaci ne ya kamata ka fara wannan takbirat ɗin, kuma a daidai wani lokaci ya kamata ka ƙare. Mazhaba Hanafiya da mazhaba Hanbaliya sun tafi akan cewa za ka fara wayannan takbirat ɗin tun daga subahin ta ranar 9 ga wata, ranar Arfa a cikin wannan watan na Zulhijja, ƙarewa daidai sallar la'asar a kwana na 13, shine ƙarshen ayyamu tashrik. Mazhaba magana ta biyu, ƙauli na biyu na malamai akan yaushe za a fara da yaushe za a tsayawa. Mazhabar Shafi'iyya sun tafi akan cewa za a fara wannan takbira ɗin 9 ga wata ranar Arfa daga sallar subahin har zuwa haɗuwar rana daidai sallar mangariba ta ƙarshen kwanakin ayyamu tashrik, ranakun kwankwasar ƙashi, 13 ga watan Zulhijja. Mazhaban Malikiya ta tafi akan cewa za a fara wa'annan takbirat ɗin daidai wayuwar subahin ta wannan yini mai albarka mai yau 10 ga watan Zulhijja, ranar yanka, zuwa ainihin asubahin ta 13 ga watan Zulhijja, ƙarshen ayyamu tashrik. Wannan shine ƙaulun raji kamar yadda malamai suka fi ambatawa, farawa da yinin yau, subahin ɗin yau zuwa ainihin, afwan, mazhabin Malikiya ta tafi akan cewa a wara da bayan azhar na yinin yau 10 ga watan Zulhijja, yau ranar yanka, zuwa ainihin asubahin ta 13 ga watan Zulhijja, ƙarshen ranakun yanka, ƙarshen ranakun yanka, ƙarshen ayyamu tashrik. Wannan shine aqwal na malamai akan waɗannan takbira ɗin. Ana yin waɗannan takbira ɗin a wasu guda biyu. Zaka iya kai ta yi a kowane lokaci, a komai kake aikatawa. Kana aikata yankan dabbar ka ne, kana ainihin gama yankan dabbar ka ne, kana cin naman dabbar ka ne, kana zaune baka aikin komi, kana tafiya zuwa masallaci, kana dawowa daga masallaci, yanzu da kake zaune babu laifi ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Huska ta biyu ta yin wannan takbirat din shine a duk lokacin da aka gama sallolin farilla, an gama sallar farilla, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Malamai sun ce ba kidanye, ba iyakaci guda nawa za ka yi ba bayan sallar farilla, amma ka yi iya adadin da kake iyawa, wallahu ta'ala a'lam. Wannan takbira din suna da muhimmanci ka ambata su tare da ainihin fitar da muryarka, domin ka je tsuntsu biyu da duci guda. In ka ambata su cikin rayuwarka, kai kaɗai ka ɗabbaka ta wannan, kai kaɗai ka ɗabbaka wannan sunnat, amma in ka buɗe muryarka wasu sun ka ji kana yi, su ma sun ka yi, kaga Allah zai baka ladan naka da ka aikata, kuma Allah zai baka ladan su da suka ji daga gare ka, ka sunnanta musu sunna mai kyau. Ainihin man dalla ala khairin falahu ajru mithlu ajri fa'ilihi. Wanda ya nuni akan aikin alkhairi yana da lada kwatankwacin wanda ya aikata, ba tare da an rage ma wancan lada da komi ba. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam al-Bukhari ya rawaito cewa a sayyidina bin Abdullahi dan Umar da Abu Huraira suna zagayawa cikin kasuwanni, ba saye za su yi ba, ba sai suwa za su yi ba, cikin waɗannan ayyamul ma'dudat da ake yin kabarbari a cikin su, sai su kewaya cikin kasuwa suna Allahu akbar, mutane su ma suna yin Allahu akbar tare da kabbararsu. Kenan sun je kasuwa don su faɗakar da 'yan kasuwa akan tunatar da su akan yin wannan tasbihin mai girma. Da haka babu laihi an sallame sallar farilla ka buɗe bakin ka cikin masallaci ka yana ka kabarbari, sai ka tuna ma 'yan uwa musulmi su ma su aikata, sai ka samu lada guda biyu, kaga ka jewa ka caɓe. A cikin wayannan kwanaki ana ga akwai a cikin wannan yinin namu na yau mai albarka ana gabatar da ibada ta layya.
Akwai buƙatuwar mu shiga cikin ainihin ibada ta layya don mu je kama yadda ya kamata ta kasance, abubuwan da aka so ga wanda yake layya da abubuwan da aka kyamata ga wanda suke layya, wanda suna iya walwale mai su lalata mai aikin ibadar da ya yi. Dama duk ibada takan samu sharuɗa da kuma abubuwan da ke ɓata ta. Shi yasa ko da yaushe ake kira ga bid'a cewa in sun ce mauludi ibada ce, su haɗa muna sharuɗan mauludi, su haɗa muna ladubban mauludi, su haɗa muna abubuwan da ke ɓata mauludi. Har yanzu an sa ta gagara. Wannan yana nuna cewa ma anzalallahu bihi min sultan, Allah bai saukar da ai maulidi ba. Allah ka fahimtar da mu gaskiya. Daga cikin ayoyin da suke nuna muna yadda ya kamata mu yanke dabbobinmu na layya, akwai aya cikin Suratul Hajji, aya ta 28, inda Allah subhanahu wataala yake cewa li yashhadu manafi'a lahum wa yazkuru Allah wa yazkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir. Allah subhanahu wataala yake cewa li yashhadu manafi'a lahum, domin su halarci abin da zai amfane su, wa yazkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat, kuma su yawaita ambaton Allah a cikin wa'annan kwanaki ainihin sanannu. Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas sun tahi akan cewa wa'annan kwanaki sanannu da ake magana su ne wa'annan afdalu ayyamus sana, su ne kwanakin nan guda 10 na farkon watan Zulhijja, wanda yau ɗin nan muke kai ƙarshen su. Wanda da yake da ragowa buƙatuwa da ya ƙara cin romon wa'annan kwanaki, to muna da daga yanzu zuwa waɗuwar rana. Wa'annan kwanaki, hadisi ya inganta daga Abdullahi dan Abbas inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ashar dhul-hijja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inji Abdullahi dan Abbas, manzo Allah yake cewa babu wasu kwanaki a cikin kwanakin duniya wanda aikin alkhairi ya zama mafi soyuwa a wurin Ubangiji, a wata ruwaya ya fi zama mafi tsalkakuwa a wurin Ubangiji, mafi girman lada a wurin Ubangiji fiye da ayyukan alkhairin da aka gabatar suwa a cikin wa'annan kwanaki guda 10 masu albarka. Muna da ragowar daga yanzu zuwa faɗuwar rana. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah, wa hadda jihadi don ɗaukar kalmar Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walal jihadu fi sabilillah, har wanda ya tafi wurin yaƙi wurin ɗaukar kalmar Allah ya sara an ka sare shi, in kai aikin alkhairi komi kankan da shi a cikin kwanakin ga har da ragowar wannan yini da ya rage, ka yi shi lada a wurin Ubangiji. Mutum irin su Mu'awwas wanda ya tafi wurin yaƙi za su kashe Ikrama bin za su kashe Abu Jahl, Ikrama da Abu Jahl kayan musulunta ya sare hannun shi, saura jijiya guda ta rage hannun shi ya haka yake yaƙi da wannan hannun nashi wanda saura jijiya guda kacal ta rage hannun shi ya ta gaba ɗaya, amma haka ya ta yaƙi wurin ɗaukar kalmar Allah. Amma gashi Allah ya muna garaɓasa, kana zaune gida babu yaƙi, babu zagi, babu bulala, ka yi aikin alkhairi kuma ka yi shi lada. Mu'awwaz a yinin wannan yaƙin hannun ya dame shi, yana yaƙi hannu yana mai janjalimbo, shi ya take hannun nan da kai ne, ya ɗauko yuƙa da kai ne, ya sare wannan hannun, ya ci gaba da yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah. Amma kana zaune gidanka, kana zaune cikin ɗakinka, kana zaune masallacin unguwarku, kila har da fanka da sola, wani wuri har da AC, amma ka yi aikin alkhairi kuma ka yi shi lada, in ji Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum guda ne zai kai ka kwatankwacin lada idan kai aikin alkhairi a cikin wayannan kwanaki, shine wanda ya tafi da dukiya te da rayuwa te amma bai dawo ba. Su ne irin su sahabin nan wanda yake riƙe da ɗiyan dabino guda uku, yake ce mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in nin mutu a nan wurin ina zanina? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai kana aljanna. Bai cinye ɗiyan dabino guda uku da hannu ne ba, ya waci da su. Wa wasala yujahidu fi sabilillah. To sai iri ne kuke tarayya a wurin lada idan kai aikin alkhairi cikin kwanakin ga. A cikin wayannan kwanaki, daga cikin manya-manyan falalarsu da malamai suke ambatawa, aka ce al'amalu salih, an buɗe kowa. Aka ce duk wani aikin alkhairi wanda Allah yake so kuma ya yarda da shi cikin wayannan kwanaki, kaga sallah na ciki, ta nafila na ciki, azumi na ciki, ɗauki ƙazanta akan hanya yana ciki, ka haɗu da ɗan uwanka kai kalle ka saki huska ya saki huska, za ka samu lada, za ka samu lada. Aikin alkhairi ne kayi wanda ya wurin yaƙi domin ɗaga kalmar Allah. Gashi yanzu al'umman mu mun yi rauni, wallahi ba bulala ba, ba yuƙa ba, ko zagi wani bai ya ɗauka saboda addinin musulunci. Na yi ƙarya? Akwai wani waƙiya da ta taɓa wani masallaci, an sallame sallah, kawai sai wani mahaukaci ɗaya faɗo tsakiyar masallaci, ya buɗe sabuwar yuƙa dal, ya ce duk masallacin ga gwada min mai imani. Sallah mutane nan sun ka ƙari, amma kowa kama baki ne ya shu.
Ana ƙoƙarin a ƙi iddi'a'in imani saboda yuƙan mahaukaci. Mahaukaci ya matsa da tambaya, a faɗa mai mai imani. Ladan ya buɗe baki ya ce, to ina ga inda imani aka magana, a binciken liman shi da ba mu sallah. Liman ya juya kalli ladan ya ce, na taɓa haka da kai? Na taɓa ce ma ina da imani? To saboda raunin mu ne, amma gashi Allah ya yi muna mahita, baka tafi yaƙin ba, ba tare da kayi wani aikin a zo a gani ba na yuka ta same ka, ko kai ka sare yuka saboda addinin musulunci, ka yi aikin alkhairi cikin kwanakin ga, sai Allah ya baka lada da wanda ya wancan aikin. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Babu shakka wayannan kwanaki suna da fifiko da daraja a gare mu. A nan da ake maganar rauni na addinin musulunci, wata waƙiya ta faru shekaran jiya a birnin jihar Sokoto, wanda mahi yawa daga cikin mu sun samu labari, wanda yana daga cikin rauni namu. Mutane ba su iya ba da rayukansu akan tauhidi kaɗai ta Allah. Ga wani bawan Allah cikin mahauta nan Sokoto, rayuwa ta salwanta saboda kaɗai ta Allah da bauta, saboda sanin iyakoki da hurumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Allah subhanahu wataala. Wallahi muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da rayukanmu, mun bi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da iyayenmu, mun yi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da iyalanmu da dukiyoyinmu. Amma kuma wannan makauniyar soyayya da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta hana mu gane iyakoki tsakanin hurumin Allah da hurumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan ba za ta hana mu faɗa cewa akwai ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da Allah ɗaya ban kai mai ƙudura gare shi. Wannan ita ce magana da wannan bawan Allah yake iddi'ai, aka yi sanadiyar rayuwa ta sufaha'u, wawaye, jahilai suka yi sanadiyar rayuwa ta, suna ganin kamar sai mai sheri, ba su san alkhairi sun kabi dan wannan bawan Allah ba. Allah ya ji kan Malam Usman. Al'ummar jihar Sokoto ta shaide shi a matsayin mutumin kirki, mutumin gaskiya, mutum mai addini, mutum ahli sunna, wanda kullum yana ikirarin tauhidi. Wannan bawan Allah malamai sun halarta jiya ranar Arfa, ranar da Allah subhanahu wataala ya fi yawan gafartawa, ranar da Allah subhanahu wataala ya fi yawan yanta bayan shi daga wutar jahannama zuwa aljanna. Jiya an kai mai jana'iza a masallacin Malam Musa Ayuba Lukuwa. Masallacin Malam Musa Ayuba Lukuwa an kai wannan sallat, amma duk wani babban malami ahli sunna ya halarci wannan sallat. Ba zaman su malamai ahli sunna ba halarta su wannan sallar ba, suna ɗauke da azumi ga bakin su. A cikin ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu du'a'i du'a'u yawmul arfa, sai wa'annan malaman, wa'annan ahli sunnan da bakin su ɗauki da azumi suka yi mai addu'ar gafara a ranar da addu'a ta fi zama fi alkhairi da sauran ranaku, suka yi mai addu'ar gafara. Don Allah wannan bawan Allah bai samu tsira ba? Sheri sun kai mai, wannan bawan Allah ya tsira. To mu sani ya zama aiki gare mu, ya zama ƙalubale gare mu, mu koma mu binciki tauhidi. Shine abu na farko a addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da aka kashe wannan bawan Allah akai ne aka jere manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka kwararar mai da jini ga jiki ne akan kadaita Allah ne. Annabawa da yawa da magabata suka sha wahala, suka sha mugun duka. In kana karantar da tauhidi dole sai ka haɗu da jarabawa. Wasu na cewa ya je cikin jahilai ya yi magana addini, ya yi wada'ul ilmi ala ghairi ahlihi, ya sanya ilimi a wurin wa'inda ba a wurin da ba tushensa ba. Wannan suna kuskure ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin garin Makka, cikin kahirai ba jahilai ba. Kahiri ya yi jahili matsala. Kowa yana bauta ma abin da ya ga dama, wasu na bauta ma Lata, wasu na bauta ma Uzza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ƙwallon kwal Allah ya saukan mai da wahayi ya ce gaba ɗaya aje su a bauta ma Allah subhanahu wataala shi kadai. Kun ga kenan ambaton Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a neman taimako ne a wurin abin da Allah ɗaya ke da kudura a gare shi. Kenan waɗi ne gaban jahilai ba kuskure ba ne, waɗi ne gaban jahilai ba wada'ul ilmi ala ghairi ahlihi na ba. Mu saniwa sanin tauhidi shine gaba da akoya mutane sallah, sanin tauhidi shine gaba da akoya mutane azumi. Dan in baka san wanda zaka wa azumi ba, menene amfani azumin da kai? Sanin Allah da tauhidi shine bambancin mu da kayarai. Kahiri in yayi sadaka ya rabe gaba ɗaya lagunan da an ka yanka jihar Sokoto na layyar bana, wallahi bai da lada saboda bai kaɗaita Allah da bauta ba. Amma tauhidin nan Shi zai sa ka yi sallah a ansa. Sanin wanda kaka wa azumi shi zai sa ka yi azumi a ansa. Sanin wanda za ka wa layya shi zai sa ka yi yanka, Allah subhanahu wataala shi ya ansa. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billahi. Allah subhanahu wataala yake cewa ba shine aikin da'a ba, ba shi kadai ne aikin da'a ba, da ku juyar da fuskokinku kudu da arewa wanda shine alƙiblan mutanen Madina. Allah subhanahu wataala ce ba sallah shi ɗaya aikin da'a ba, walakin albirra, abinda ake nufi da aikin da'a, man amana billahi, shine tauhidi. Ka fara sanin Allah ka yanka bauta mishi. In baka san shi ba, ta yaya zaka bauta ma wannan ubangijin da baka sani ba? Wannan waƙiya da irin abubuwan da ke tasowa ya nuna cewa akwai ƙarancin tauhidi, ya nuna cewa a koma da jama'a karatun nan na 'yan ula, fatihan nan dai da muka karantawa cikin kowace raka da muke karantawa cikin sallolin mu guda biyar da muke gani, ba mu iya gane ta ba. Cikin wani fatihan nan Allah yake waɗin wannan maganar da ake ganin ta kamar sabuwa, wadda kullum sai mun karanta ta: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bauta ma, kuma kai kadai muke neman taimakonka. Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kai ne da wasu kake ta da jijiyar waya suna cewa ba a son shi, an ce ba a neman taimako ga abin da Allah ɗaya ke da ƙudura gare shi. Shi da kai ne ya faɗi wannan magana. Yake cewa Abdullahi dan Abbas yana ɗan ƙaramin yaro, ka san karantar da tauhidi shi na da muhimmanci. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam akan karantar da tauhidi sai shi kwankwasa ma gidanka, ya ce ma yana faɗa ma abin da kake bauta ma ƙarya ne, kai kahiri ne, ka koma ga Allah, ka bauta ma Allah shi kaɗai. Wannan mutum ya samu icce ya shahi annabi Nuhu ya koma cikin gida ne, amma da warkawa annabi Nuhu abin da ya saki kwankwasa mai gida ne zai shi saki faɗa mai wannan magana. Ba a wargi da tauhidi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abdullahi da Abbas yana dan ƙarami, yana goye da shi saman jaki, kowane lokaci manzo Allah na karanta da tauhidi. Shekarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 10 bayan aiko shi yana karantar da tsatsar tauhidi, bai koya ma kowa sallah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abdullahi da Abbas, ya gulam, ya kai yaro, ihfazullah, ka kiyaye Allah, ya hafazu ka kiyaye ka. Ihfazullah tajidhu tujahaka, ka kiyaye Allah, ai tajidhu tujahaka, tajidhu amamaka, ka kiyaye Allah sai ka same shi a gabanka. Wa iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah. In za ka yi roƙo ka roƙi Allah, in za ka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Wani zai tambaya ya ce to akan baka Allahu, ni ainihin hukuncin wanda ya zo ya tambayi alhaji wani, ya ce alhaji wani ka taimako min da naira kaza. To wannan babu laifi in dai alhaji wani yana nan hadir, ga yana tsaye yana iya ma. In alhaji wani ya rasu,
Ya ce wai kai magana akan tallafin da aka ba su na marayu.
Na yana magana akan cewa sai wanda zaka neman taimako ne yana hadir, ga yana tsaye wurin nan, sannan kuma ya zama yana da kudura ya ma ya halitta ka nemi taimako ne. Amma kuma zaka nemi taimako ne ka ce da Allah ka gafarta min kurakurai na, yana iya gafarta kurakurai. Kana roƙo wani aljanna, shi na iya baka aljanna. To wayannan abubuwan Allah ɗai yake da iko a gare su, su ne wa ake cewa ba a roƙo su da kowa har ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga Allah subhanahu wataala. Lokaci ya tahi, akwai abubuwa da dama wayanda suka shafi layya da kuma taimako na gudunmuwa ga marayi. Allah ya saka ma mutanen more da alkhairi. Allah ubangiji da suka taimaka ma marayi, Allah ya taimaki bayan su. Ana nuna min cewa ga raguna nan da kuma wata dabba nan, cewa mutanen wannan unguwa su suka tattara wa'annan kuɗi suka yi wannan aikin alkhairi. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Ya sa kuren yi ma marayi kuka da damuwa ta wa'annan kwanaki da rashin uba ya hana uwayen su kawo musu, su ma Allah ya zama gatan nasu in ba su nan. Babu shakka wannan unguwa tana daga cikin abin da nake yabonta da shi. Na saba zuwa wannan unguwa fari huɗu ba ta juma'a, na san irin taimakon da ake haɗa marayi kowane lokaci. Na san irin abu koyar hubbasa da ƙoƙari lokacin sallah karama, na san ana haɗa kuɗi ana sai musu kaya da abin da ya kama da haka. Allah ya saka da alkhairi. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tana kira ga duk wani wanda ya layya, jin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sai da fatar ragon shi to bai da layya, layya ta lalace. To ga fatar ragonka, bai halatta gare ka ka sashe ta ka so icce ba, bai halatta gare ka ka sashe ta ka biya kuɗin hida ba, amma kana iya ɗaukar ta ka bashe ta ga abin da za a sama aikin alkhairi, a je a gina masallaci ko a gina makaranta ko a yi aikin alkhairi kala kala na da'awa da shi da kuɗin wannan fata taka.
Sai ya zama na ma wani lokaci ka ci nama ka mance, amma watan nan taka ta layya ta ruɓanya ladar da ta yi ƙarfin ladar da ka samu ga layya. Ana kira ga jama'a musulmi masu jin nan, da wanda sauti zai kai ma, da wanda ko kuma ɗauka za ta kai musu, da su yana iya ba da fato su na layya a yadda kwata na wannan ƙungiya a unguwar Rogo. Suna iya ba da watonsu a masallatayen Juma'a na wannan ƙungiya wanda suna da yawa a cikin wannan gari, domin isar da aikin alkhairi, domin samun liba ninki bininki na ainihin samun layarsu. Daga cikin sharuɗan layya a gurguje, na farko shine anniya, ka yi ta bin niyya. Manzala sallallahu alaihi wasallam cewa innamal a'malu bin niyyat wa innamal likulli imrin ma nawa. In ka yi layyaran iyalin ka su koshi, za su koshi, Allah ba zai baka lada komai ba. In ka yi layyaran ka iyalin ka su gani ga wasu, iyalanka ba za su gani ga wasu ba, amma kuma Allah ba zai baka lada ga komai ba. Sharadi na biyu shine ya zama na wannan dabbar da zaka yankawa ta zama ta halali, kada ta zama ta sata ko kuma ta ƙwace ko abin da ya kama da haka. Sharadi na uku, su cimma iyakacin kwanaki shekarun da aka ɗiban musu, da ainihin raƙumma ya shekara 5, da shanu ya shekara guda 2, da awaki su shekara guda, a wani ƙauli na malamai kuma rago shekara shi wata 6. Na huɗu, salamatu min kulli uyub, ya zama na dabbar da zaka yankawa ta kuɓuta da duk wani aibi bayyananne wanda zai iya lalata ta. Ka ba Allah abin da kake so, yayi ka ba Allah abin da ko an baka shi baka so. Irin dabba makauniya, da dabba gurguwa, da dabba marar lahiya, da dabba wadda ƙauninta ya kare yana jini, duka wannan dabbobi ba su yin layya. Sharadi na biyar shine ka yanka su a cikin kwanaki wanda aka shar'anta yankan layya a cikin su. Abubuwan da ake so ga wanda yake zai yi layya, an so ga mai layya ya kasance ya yi ainihin yanka dabba ta da kai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir bin Abdullahi, ya yanka raguna guda biyu, ya take abi ne da kai ne, ya yanka su, ya ce bismillahi Allahu akbar, Allahumma hadha an Muhammadin wa amman lam yudhi min ummati Muhammadin. Babu laihi, baka da iko, baka da ƙarfi, baka da lahiya, ka ba su a yanka ma. Kamar da ya inganta hadisin Ali bin Abi Talib, manzo Allah sallallahu ya yanka raƙumi 100. Manzo Allah sallallahu ya yanka raƙumi 100, ya soke 36 zuwa 37, ya ban masa Sayyidina Ali ya soke saura. Kaga babu laihi, ka ba su a kai ma a soke ma. An so ga wanda ya layya ya kasa nama ne layya kashi uku, kashi guda ya yi sadaka ga mabukata da wanda ba su yi layya ba da marayi, kashi guda kuma ainihin ka bashe shi kyauta. Wannan kyauta ta ƙunshi kowa da kowa, da wanda ya layya da wanda bai layya ba. Babu batun ƙara mai ƙarfi ƙarfi ne, ko ni in ka gane ni ka ci kule da babu laihi, Allah ya ansa. Kashi na uku shine ka ci ka sha da kai da iyalanka, ya halatta. Sai dai duka cikin kasusuwan nan, wannan da ka ci ka sha da iyalanka shine za ka yi hasara. Daga ƙarshe liman yana zuwa, muna roƙon subhanahu wata'ala da ya karɓa muna wannan ibada da za mu yi. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Mun gode Allah da ya nuna muna an gama ibada ta Idi. Ina da shawarwari ga 'yan uwa musulmai. Na farko, a riƙe takbirat: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allah ubangiji ya karɓa muna. Shawarwari na ga 'yan uwa guda uku ne. Na farko, mu riƙe wayannan takbirat, a yawaita ambaton Allah cikin wayannan kwanaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyamun nahar wa ayyamut tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi ta'ala. Ranaku ne na ainihin ci da sha, a kada kashi, a ci rebu, a ci nama, amma kuma kada a manta da ambaton Allah. Ka je wa tsinke guda ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ka je wa na biyu ka ce la Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Shawara ta biyu ga iyaye ne da yanne, a kula da kanne mata da ɗiya mata da ƴan uwa mata, su yi bikin sallah wanda yake mai kyau, su yi wasa mai ma'ana kenan ta sallah. Kada a yi shigar banza kuma kada a sake su. Matasa gayu mara kirki suna nan suna yawo suna neman su, in ka saki taka to ka sakan musu. Da shawara ta ta ƙarshe shine a yi sadaka, a sada zumunta. Wannan naman na layyaka a kama shi gaba a canyi, a kasa kashi uku, kashi guda a yi sadaka ga mabukatan da ba su yi layya ba da marayi, kashi guda kuma a yi kyauta. Kyauta ko ni yanka bani ina ansa, babu lahi kuma Allah ya ansa. Kashi guda kuma ainihin sai a ci, a sha, a ƙoshi, a yi hani'an mari'a. Wannan kashin guda shi na za a hasara, don iyakacin daɗi ne cikin baki na a tattauna, yana kana haɗe shi daɗin ya ƙare, don da wata ƙaddara za ta samu ya hito, kai ma baka son sake kallo ne ya koma amai. Amma kuma in an ka samu sa'a ya zauna ɗin mako, Iyaka a ta ƙarshe awa masai albashi. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum.